Momi, wai kin kwaso haɗa tattara kayan nan hadda takardun makarantar ki kuwa?
A'a.
Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yo sako, ya turo direba zai ɗauke mu mu tafi, shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki haɗu ba. Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko? Ya yi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba kya son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba kya son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki ki zo mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki, tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye, zaki yi bayani, zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yauwa.
Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan mommy transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi.
Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, komai zai tafi yadda ya kamata.
Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer kenan. To alhamdulillah, haka ake so. Dan wallahi ya matsa gobe a tafi nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi.
Wato kin san me, guba aka sa mishi a cikin abinci.
Guba?
Sakamakon haka Ba kuka zaki ma, kaddara zaki ɗauka.
Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya guri. Amma ka tabbatar da ya mutu. Doctor, Mahmud ya mutu. Mahmud ɗina ya mutu, doctor. Ka tabbatar da ya mutu.
Zaki.
Doctor, ya mutu ko?
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kanshi ya kawo kanshi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Ina tada hankali.
Doctor, ni ne na kaɗe shi ba. Ni na kaɗe shi, doctor.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya barka dai.
Barka dai. Dakta, mun yi iya binciken mun gano yaron nan ba ɗan kowa bane. Asali ma ta tsohuwar da ta tsince shi har kawai ne ya girma. Yanzu haka mun samu tabbacin ma tsohuwar ta mutu.
Haka ne, gaskiya ne. Dukkan binciken da za mu gwada mun zo mun gwada cewa yaron nan garari ke kawai a gari da yawo barace barace a bakin dangi.
To yalla bai, mun gode. Mun gode sosai.
Thank you. Thank you, officer. Doctor, da Allah mu je ofisinka mu yi important magana da kai.
Mu je, mu je, mu je. Ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki.
Ina son ka bani. Dr. Yakubu, ina so a sauya fuskan yaron nan zuwa fuskan ɗana Mahmud.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk da baki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, Doctor? Shi ba ba ɗan kowa ba ne. Kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa. Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idonsu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci bane ƙaurace mu, ni na ƙaurace wa baccin. Saboda ina da wasu abubuwa da suke damuna akan abubuwan da na rasa a rayuwa. Kowa da irin tashi ƙaddarar, kowa kuma da yadda Allah ke jarabtarsa. Ni kuma tawa ƙaddara haka ta zo.
Abba Mahmud, ka gode wa Allah. Ka fi mutane da yawa. Wasu ƙoƙari suke su iso inda kake, ba su samu ba. Allah ya azurta ka da abubuwan more rayuwa da yawa. Me ka nema ka rasa a wajen Ubangiji?
Sai abu ɗaya.
Shi ma abu ɗayan ka samu. Sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi. Sai ya ƙara maka fiye da abin da kake nema yanzu.
Haka ne. Alhamdulillah.
Shikenan ce dai ka gan shi. Hankalinka ya kwanta? To mu tafi ɗaki.
Duk magana da zaki ya kamata ki gaya min saboda ina so su fara sallah, kuma na fara sallah ban san lokacin zan idar ba.
Ni zan faɗa maka ko kai za ka faɗa min? Ka hana ni kwanciya? To wallahi in ka tada sallar nan ba yanzu za ka idar ba. Kawai ka faɗa min abin da za ka faɗa min dan ni bacci nake ji.
Na lura da hakan. Tafiya ce da mata ta so min zuwa China. To amma ban san me yasa ba wannan karan sai nake ji kawai ina so in tafi da Mahmud.
Saboda me?
Kawai ban san me yasa ba, ni ma kawai ina so in tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a da Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji. Na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi ka.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar hau kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yanayin aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
To, ni zan zo in tafi. Abin da nake so yanzu da Allah ki kula da shi yadda ya kamata, kin ji ko?
Ni kwata-kwata wallahi ba ka gajiya da magana.
To laifi ne dan uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taɓa jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunanina ba wanda ya kai ni son Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je.
Dinga cewa a kula da mutum ka
Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Sai ka ci wanda za su yi.
Kar ka damu. Ki kula da shi, kin ji?
Haba Alhaji, ni shi kenan ban da aiki sai kula da shi? A ɗaki ka faɗa yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a. Allah ya tsare dai alƙala.
Amin. Amin.
Kawai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Hankali. Eh. Mu zauna a nan. Da kaɗan. Hankali. Ko yaushe sai ya ce a kula da kai. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh?
Salamu alaikum. Sister? Sorry da Allah, gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne ɗan tsaida ni a gida. Ok, to ki ba su haƙuri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai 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 Hasina, ki ce yau manyan baƙi ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina dakto, ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister.
Na'am.
Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu, kuma na riga na zama late. Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda. In ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani, kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Hasina, gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah, da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki min bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza, kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera, sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san bana son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan misakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla? Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sani Mahmud yana mutuwa, to dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki. Tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata, ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai. Kin san har na ɗan ji sanyi-sanyi?
Sosai, na san za ki ji.
Gaskiya zuwanki alheri ne.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor.
Ko ma menene, ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.